Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi muku barka da zuwa tashan mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV, domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka, kaman na asararu da na koyon ramli, domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Domin ƙarin bayani sai a kira ko a yi mana magana ta WhatsApp 07066667894 ko kuma 08029834618. To wannan kira ne gagarumi, ana neman sheƙar balbela, sai a samu lubban zakar, sai a daka su su zama gari na hayaƙi, sai a dinga turarawa ana hayaƙi. Amma wurin hayaƙin aka yi alwala, za a yi sallah raka'a biyu nafila, Fatiha ɗaya kowace raka'a da abin da ya sawwaƙa daga Alƙur'ani. Sai a yi wurudin, sai a yi miftahul amal, istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a karanta innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba 21,000. A yi wanka bayan an gama wankan kuma irin wankan tsarki. To sannan shi hatimin nan za a rubuta shi ne wanda kuke gani a ƙasan nan, za a sa sunan maɗalubi. Wato idan namiji ne zai yi, yana son wata mace ko matar shi ya saka yana so ta dawo, ko kuma wata yarinya yake so sai ya rubuta sunanta kawai da niyya yake amfani. Sannan in mace ce kuma ke son ta mallaki miji, sai ta rubuta sunan mijin tsakiya kawai, sai a yi laya. In aka yi layar, za a samu iccen da kaman iska zai dinga kaɗa layar, za a ɗaure ta da zare sai daga sama yadda iska in ya kaɗa ta. Duk lokacin da iska ya kaɗa ta, haka shi ma zai ji bai zaune, bai tsaye, bai da dai wata natsuwa, sai ya nemi wannan ɗali'in, wato wanda ke buƙatan shi ɗin nan, kaman sirri ne na mallaka. Eh, wannan ayan kaɗai za a karanta. In aka rubuta hatimin, a rataye shi a saman icce, kowane irin icce ne, inda iska kawai ake buƙata ya kaɗa, ya dinga kaɗa layan. Amma daji za a je ba cikin gari ba, sai a dinga karanta innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba 21,000. To in aka yi duk kamar misali an kammala yau da dare, to washe gari sai a yi sadakan ƙuli-ƙuli. To haka za a yi insha Allah, za a samu matuƙar soyayya da jawo hankali, ko da kuwa tsakanin mata da miji ne akwai saɓani, to saɓanin zai wuce. Mun ba da wannan hadiyya zuwa ga ruhin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abubakar Musa.